Su ibada Allah ya karɓa, sai sun zo a cikin cocinsu in Kiristoci ne, ko kuma a cikin kana'iskinsu in Yahudawa ne. Amma musulmi, Allah ya sanya hususiyan manzon Allah, duk inda mutum ya samu kansa iya sallah, in dai wurin yana da tsarki, to Allah zai karɓi wannan sallar tasa. Ba dole ba sai ya zo a cikin masallaci ya yi sallah. Har a harabar masallaci ya yi sallah ta yi, har a saman hanya wurin da ya dace ya yi sallah, sallah ta yi. Amma wannan al'umma kaɗai take da wannan. Da haka mala yake cewa ƙarƙashin wannan hadisi sai manzo Allah ya ce duk inda musulmi ya samu kansa, idan lokacin sallah ya yi, to ya yi sallah wannan wurin. Ashe ko da ana cikin halin balaguro, lokacin sallah ya yi, mota za ta iya tsayawa a ware wuri tsaftatacce mai tsarki a yi sallah, kuma sallah ta yi, Allah zai karɓi wannan sallah. Qala Abu Dhar, Abu Dhar radiyallahu anhu yake cewa qultu ya Rasulallah, ya ce ni ce ya ma'aikin Allah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwala, wani masallaci ne Allah ya fara sayyawa a yi ibada a cikinsa a farkon lamari a cikin duniya gaba ɗaya? Ƙala, sai manzo Allah ya ce al-masjidul haram, shine masallaci mai alfarma na garin Makka. Haka kuma Allah ya ce a cikin suratul Al-Baqara da kuma cikin suratul Ali Imran, in menene, awwal baitu wudi'a linnas. Haka Allah ya kira sa cewa farkon ɗaki wanda aka sanya da a yi ibada a wajen shine lallazi bi Bakka, wanda yake a wani waje da ake ce ma Bakka a cikin garin Makka, shine masallaci mai alfarma. Qultu summa ayu, ya ce sai wani masallaci bancin masallaci mai alfarma na garin Makka? Qala, ya ce summa al-masjidul Aqsa, daga nan sai masallaci na al-Aqsa, masallaci wanda yake Qudus, masallaci na Palestine, shine masallaci na biyu. Qultu, nice kam bainahuma, me tsakanin su, adadin shekaru tsakanin masallaci na farko da kuma masallaci na biyu? Qala 40 sanatan, shekaru guda guda 40. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce mini aina ma adaraka salata, duk inda sallah ta riske ka, fa salli fa huwa masjidun, kai sallah, wannan ya zamanto kamar masallaci gare ka. Da haka malamai suke cewa fi riwayatin fa kulluha masjidun, ko ina zai iya ɗaukar masallaci, zaka iya sallah a wajen. Da haka malamai suke cewa wannan hususiya ce kadai wanda manzo Allah ya ambaci cewa tana ɗaya daga cikin abun da aka basa. Da haka mutum zai iya yin sallah duk inda ya samu kansa, amma ya zamanto wurin na da tsarki, wurin na da tsafta. Mas'ala ta bi, malai yake cewa fadlu bina'iha, falala ta gina masallaci. Me falala da ke da kawai game da mutumin da ya gina masallaci saboda mutane su riƙa sallah, kuma haƙiƙa yayi wannan masallaci dan Allah, musamman a wurin buƙata? An Usmana annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ga Sayyidina Usman radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina ma Allah masallaci. Ashe masallaci na Allah ne, ba na wani mutum ba. Idan aka yi masallaci ya zama masallacin Allah. Da aka ce duk wanda ya gina ma Allah masallaci, yabtagi bihi wajh Allah, ya gina wannan masallaci dan neman yardar Allah, ya yi kawai saboda Allah, to bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mai gida a cikin gida aljanna. Muttafaqun alaihi, haka Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Idan ka yi sa'a a cikin rayuwarka ka gina ma Allah masallaci, kuma ka yi haka dan Allah, sannan kuma da dukiya ta halal, saboda inna Allah ta'ala tayyiban la yaqbalu la tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai daga dukiya mai tsarki. Kayi da dukiya mai tsarki kuma kayi dan Allah, to Allah zai gina maka gida a cikin aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine falala ta farko game da gina masallaci. Kenan mutum ya sa a ransa cewa in Allah ya raida, idan ya samu dukiya, zai yi ƙoƙari ya gina masallaci dan Allah da al'umma su samu fa'ida. Ko da ko masallaci za a kira shi da sunanka, a ce masallaci na wane, kamar nan ba ana cewa masallaci na Ibrahim in safari, kaga kamar an ce nashi ko a wannan yana ɗaya daga cikin alamu da a gane ina ake. Da an ce masallaci na wane da wane, bai nuna cewa nashi na, alama ce da a gane wurin da masallacin yake. Kuma Imam Bukhari ya ka a cikin littafin sa ingantacce, ya ce manzon Allah ya zo masallaci na Banu Zuraik, haka aka kira wannan masallacin na Banu Zuraik, da a ambaci inda masallaci yake da a gane sa. Falala ta bi, warawa Ahmad wa ibn Hibban wal Bazzar bi sanadin sahih an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina ma Allah masallaci, ya gina masallacin dan Allah da dukiya ta halal, walau ka mafsati qatatin, ko da kamar gidan tsuntsuwa ne, kamar menene ake ce wannan abu inda tsuntsuwa take ɗauko haki take ajewa, gishe, ko da kamar daidai gishen tsuntsuwa ne mutum ya gina masallaci, komai karancinsa, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mai gida gida a cikin gida aljanna.
To da haka malamai suke cewa ƙarƙashin wannan hadisi ba a lura da ƙarancin masallaci, a ce ai masallaci ɗan ƙararrame. A'a, lura da halin mutum da wadatarsa da yadda da sadda da inda da ya samu kansa, wannan ne ake lura. Amma kaga mutum ya yi sharɗe ɗan gida, na Hausa ke ce Allah gana ka, sai ai wani masallaci can gehe ɗan kus sahu guda ko sahu biyu, gidan shi kuma metar 1000. To kaga wannan kuma tana yiwa ya samu matsala. Amma shi ma ya samu inda zai yi masallaci, wuri mai kyau, babban wuri don mutane su sakata su wala. An gane ko? Sannan kuma ya zamanto akwai buƙata a wurin. To da haka wasu na ganin ma bai kamata alakanta masallaci da gida ba, a ce ga gida kuma cikin sai a hidda masallaci. Zai iya zamantowa abin da za a iya samun cece kuce na deba lokacin da mutum ya mutu kuma ana sa a sai da gidan. Wasu za su iya menene kafe kai cewa har da masallaci, shi kuma masallaci da an yi sa ya zama na Allah, ba a sai da sa, bai shiga cikin gado, bai shiga cikin dukiyar gado. To kuma sai a yi ta rigima tsakanin waɗannan ababe, wanda kuma daga baya abin zai zamantowa abin da ya zan. Allah ya sauƙi. Da haka ake so mutum ya gina masallaci wadatacce wurin buƙata don ya samu wannan falala, ko da bayan bai da rai in ana amfani da masallacin zai samu lada, ba masallacin da gaba kuma sai a rushe shi ba. Na ana nuna kankancin abun da zai yi na masallaci zai samu gida a cikin gidan aljanna. To wannan shine falala wadda malam ya ka game da falala ta a gina masallaci a yi dan Allah da dukiya ta halal. Allah ya ba mu iko. Mas'ala ta uku, addu'a'u inda tawajjuhu ilaiha, yin addu'a lokacin da za a fuskanto masallaci. In za ka zuwa masallaci wurin sallah ko za ka je masallaci wurin karatu, ana so ka yi addu'a lokacin da za ka tafi zuwa masallaci. In ma da ƙasa kake tafiya, in ma a saman mashin kake tafiya ko a cikin mota, matuƙar dai masallaci ne za ka, to abin da aka tabbatar da shi a sunna shine ka yi addu'a kamar da za mu gani. Yusannu du'a wa inna tawajjuhu ila al-masjid bima ya'ti. Malai yake cewa an sunnanta da wanda zai je masallaci ya addu'a da ɗaya daga cikin addu'o'i waɗanda suka zo. Qalat Ummu Salama radiyallahu anha, Ummu Salama matan manzon Allah tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza kharaja min baitihi qala, manzon Allah idan zai hita daga gidansa yana cewa bismillahi tawakkaltu ala Allah. Manzon Allah ya ce da sunan Allah, lalle ni na dogara da Allah. Allahumma inni a'udhu bika ana adilla aw udalla. Allah ina neman tsarin ka, Allah ga a batar da ni, ni ma idan na fita ganna batar da kowa. Aw azilla aw uzalla, ga in tozartar da kowa kuma ga kowa ya tozartar da ni, ga wani ya kaskantar da ni, ni ma ga in kaskantar da wani. Aw azlima aw uzlama, Allah ga wani ya zalunce ni, ni ma ga in zalunci wani. Ga waɗansu maka fonai idan ka fito kana roƙo Allah ya tsare ka, kai ma ga kama kowa fonai. Aw ajhala aw yujhala alayya, Allah gam in ma kowa jahilci, ni ma ga wanda zai mini jahilci. Tace haka manzon Allah yake cewa idan ya fito daga gida. Rawahu ashabu sunan wa sahu Tirmizi. Kaga wannan addu'a ce mutlaka lokacin da mutum ya fito daga gida. Ina za shi ba ambata ba, amma da ka fito daga gida, masallaci zaka, kasuwa zaka, wurin aiki zaka, ekol zaka, duk inda zaka kawai ka yi addu'a da wannan addu'a irin ta manzon Allah. To daga nan kuma sai abu na biyu, warawa ashabu sunan as-salata wa sanahu Tirmizi an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man qala idza kharaja min baitihi, duk wanda ya ambaci wannan addu'a yayin da ya fita daga gidansa ko yayin da zai fita daga gidansa ko iyamance yana sama hayya sai ya tuna sai ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, ya ce da sunan Allah na dogara da Allah, wala haula wala quwwata illa billah, ba ni da ƙarhi ko dubara sai dai ga Allah. Yuqalu lahu, za a ce masa hasbuka, lalle wannan addu'ar da kai ta isan maka, hudita, Allah ya shiryar da kai, wa kufita, Allah ya tsare ka ya isan maka, wa wuqita, kuma Allah ya tsare ka, wa tanaha anhu shaitan, sai shaitan ya kauda kai ya barsa. Ko wani mutum yana da ƙarin tare da shi, kowa da kowa yana da wani aljani makakale gare sa, wanda in ma na ƙwarai ko lala, wanda yake ƙoƙarin ya batar da ɗan adam. An ce manzo Allah har da kai? Ce eh, amma Allah ya musuluntar da nawa. To kai kuma wa ya gaya maka naka ya musulunta? Haka idan ka ji an zaka an yi jazabin kai da kasan eman an tsaye da kai wajen wani abu wanda bai na bushasha, ka tabbatar da wannan ƙarin na. Haka kowa yana da wannan ƙarin. To idan ka ga wannan addu'a yadda ka fito gida, to shaidan da kansa zai ce an kiyaye ka, an tsare ka, ka kiyayu, ka zamanto mai cikin kariya, kuma ya taya baka wuri. Kaga bai ƙoƙarin ya batar da kai ya sa ka hanya wadda bata da kyau.
Malam, kaga haka da zaka fito daga cikin gida? A'a, wallahi sauƙi. Za ka lalle wannan addu'a ta musamman ce in mutum zai fitowa daga cikin gida ya ambata. To, malam ya ce, kun ga kan dan ma a fara cewa in za ka masallaci ka ce kaza, har a fara daga gida kenan. Kuma daga gida mun ga za a fito da kafar dama kuma a shiga gida da kafar dama. Gida za ka fito da kafar dama kuma ka shiga da kafar dama, saɓanin waɗansu wurare. Mala ya ce rawal Bukhari wa Muslimun an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja ila salati wa huwa yaqulu. Manzon Allah ya fita ya tafi masallaci yana cewa: Allahumma ja'al fi qalbi nuran, Allah ka sanya haske a zuciyata, wa fi basari nuran, Allah ka sanya a cikin gani na haske, wa fi sam'i nuran, Allah ka sanya a cikin ji na haske, wa ayyamini nuran, Allah ka sanya dama ta haske, wa khalfi nuran, Allah ka sanya baya ta haske, wa fi asabi nuran, Allah ka sanya a cikin jijiyoyi na haske, wa fi lahami nuran, Allah ka sanya a cikin nama na haske, wa fi dam'i nuran, Allah ka sanya haske a cikin hawaye na, wa fi sha'ari nuran, cikin gashi na Allah ka sanya haske, wa fi bashiru nuran, cikin fata ta Allah ka sanya haske. Kaja fa, haske ta gaba da baya, haske ta sama da ƙasa, haske ta rayuwa gaba ɗai. Wa fi riwayatil Muslimin: Allahumma ja'al fi qalbi nuran, Allah ka sanya haske a zuciyata, a ruwaya ta Muslim. Wa fi lisani nuran, Allah ka sanya haske a cikin harshe na. Waj'al fi sam'i nuran, Allah ka sanya haske a cikin jina. Wa fi basari nuran, a cikin gani na Allah ka sanya haske. Waj'al min khalfi nuran, Allah ka sanya haske a bayana. Wa min amami nuran, Allah ka sanya haske a gabana. Waj'al min fawqi nuran, Allah ka sanya haske a sama gare ni. Wa min tahti nuran, Allah ka sanya haske a ƙasa gare ni. Allahumma azimni nuran, Allahumma atini nuran, Allah ka bani haske. Kenan duk rayuwar mutum ta zamanto haske ne. Komi ka taba, komi kake gani gaba da baya, ko ina kawai hasken lamari ɗaya za ka yi ta gani. Wannan hasken ba haske ba kamar hitila kaga tar, a'a, ba wannan ake zance ba. Haske na musamman, haske ma'anawi wanda gashi yana zauwa a rayuwa, baka san da inda yake zauwa ba. Yana zauwa ne ƙarƙashin addu'o'in da kai ta yi wanda suke ƙarƙashin karantarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وروى أحمد بن خزيمة وابن ماجه وحسنه الحافظ عن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah ya ce: إذا خرج الرجل من بيته إلى الصلاة، idan ɗayan ku ya fito daga gida zai je sallah, daga ofis zai je sallah, daga kasuwa zai je sallah, ko ina ya fito ne dai kawai dan ya je sallah. Faƙala, sai ya ce: Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina, Allah ina roƙonka da haƙƙin wanda suka taɓa roƙonka, alaika, wa bi haqqi mamshaya hadha, Allah ina roƙonka da haƙƙin wannan tafiyar da nake nan gayi don zuwa masallaci. Fa inni lam akhruj a sharran wala bataran, Allah ban fito ba wanda yake mai musun ni'imarka, kuma ban fito ba dan tamaka. Ai wanda yake bataran shine Allah yake cewa menene cikin Suratul An'am, Al-Anfal, aka ce sun hito bataran wa ri'a annas ko wa yasudduna an sabilillah, waɗancan mutanen Makka ko. Wala takunu kalladina kharaju min diyarihim ko, aka ce bataran wa ri'a annas. Haka ne aya take ko alarma? To madalla. To kun baka fito ba dan tamaka, wala riya'an, baka fito ba dan mutum ya yi riya, dan mutane su ga aikin da kake, wani zai masallaci. Wala sum'atan, kun baka fito ba dan ka nuna mutane ga kai ma masallaci zaka, ka fito kwarab da tamza ka metir 5 kana te kana ja kana yin haka. Kaga ba shi aka ce ba. In zaka ce masallaci kai ta jan tamza, ga abin da aka ce na ai tamza mai data, daga baya in ya so ita sai a jata. Kun baka hito ba kiran dan ka nuna a wani masallaci ne, eh ba ka ga tamza ta ba. Wannan ba ƙarƙashin sunnan manzo Allah ne ba. Sannan manzo Allah yake cewa kharajat ittiqa'a sati, kharajtu ittiqa'a satika, na hito daga gidana, daga inda nake, dan in yi sallah, dan in kiyaye kaina daga hushinka ya Allah, wa ga amradatika, dan neman yardarka. As'aluka an tunqidhani minan nari, Allah ina roƙonka ka tsare ni daga wuta, ka tsamar da ni daga wuta. Shine babban fauzi na ɗan adam. Wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Allah ce duk wanda aka tsamo shi daga wuta aka sanya shi aljanna, to wannan mutumin ya dace. Wa an taghfir li dhunubi, kuma Allah ka gafarta min zunubi na, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba wanda yake gafarta zunubai sai kai ya Allah. To idan mutum ya gaya wannan addu'a, wakalallahu bihi 70,000 malakin yastaghfiruna lahu, Allah zai sanya mala'ika wajen 70,000 wanda za su riƙa mutuna addu'a, suna nema maka Allah ya gafarta maka zunubanka. Wa aqbala Allahu alaihi bi wajhihi hatta yaqdi salatahu, kuma Allah zai fuskanto ka, duk abun da ka roƙa zaka samu karɓuwa lokacin, sai ka ƙara sallah kana cikin haka.
Ka ji fa, idan ka ga wannan addu'a daga fitowa gida ko ofis ko duk inda ka fito zaka sallah, abun da zaka samu kenan. Amma a yanzu kuma sai dai inna lillahi ko wa inna ilaihi raji'un. Da mutum ya fito daga gida ko kuma da mutum ya fito daga ofis ko daga ina, sai salula. Salula zai riƙe ya mai da wannan ya sai ya shigo cikin masallaci malam da salula, ya shigo cikin sahu da salula, ya aje salula a gaba gare sa. Tana yiwa ma iya samu damar yin menene rako'i guda biyu wannan tahiyatul masjid. In ya samu an tadda sallah a cikin sahu, ga mu za mu yi sallah, ku bari in kare, ya aji ana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, kuma ya taba salula. Doctor, salula tana da matsala ga ɗan adam a wannan lokacin. Daga zuwa gida zuwa masallaci, wani lokacin zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, abu na tana yiwa bai iya yi a gida saboda gida ana kallon shi ko. To kaga wannan sai ya zamanto ba a tabbakar da sunnan manzo Allah ba kamar yadda yake. Kuma a ka'ida bai ma dace ba a zo da sallah a masallaci. Har a malikiyance gakka zo da abin da yake ɗaukar hankali a cikin aljihu a masallaci. Shi lokacin da mai ahadar yake gani haka babu sallah fa lokacin sa, cewa dan mutum ya zo da abin da yake tashwishi a masallaci cikin aljihunsa, ko da kuɗi ne, in ka san za su maka tashwishi ka baro su gida. To ina inda ya rayu wannan lokacin da ita zai sa farko ga a zo da sallah masallaci. To amma yanzu kam Allah dai ya gyara muna, har ma a koma ta dan Allah a kashe salula, sai kuma an koma rubuta kowane masallaci an mammakakala an rubuta a kashe salula saboda haɗarinta. To da haka lalle wannan salula, idan dai za mu hito masallaci mu yi addu'a irin ta manzon Allah, mu sanya ta a cikin aljihu mu kashe, ko a sanya silan, sai in ma baka son wani abu ya kumce maka, ya an kira ka ba a same ka ba. Amma ka sani fa duk abin da ya ƙetare ka dama baka samu, abin da kuma bai ƙetare ka ba shi ma za ka same shi insha Allah. Haka manzo Allah ya ce. Addu'a inda duhuliha wa inda khuruj minha. Daga cikin wani littafi da aka rubuta an samai a sunanul mahajura, sunnonin da mutane suka kauraca suka bari kwata-kwata sun bar su, akwai yin addu'a wajen zawwa masallaci da kuma yin addu'a wajen shiga da fita masallaci. Kan mutane sun bar wannan sunnonin gaba ɗaya, an bar tabbatar da su. To wannan sunna tana ciki, yin addu'a in za a shiga masallaci. Yusannu liman arada dukhulul masjid, an sunnanta da wanda zai shiga a cikin masallaci, ay ya da kula bi rijlil yumna, ya shiga da kafarsa ta dama, wa ya kula, sai ya ce a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihil karim wa sultanihil qadim min ash-shaytanir rajim, bismillah, allahumma salli ala muhammadin, allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaab rahmatika. Kaji fa malam, idan zaka shiga masallaci haka zaka cewa, ka ce ka shiga da kafarka da dama, ka ce a'udhu billahi azim, Allah ina neman tsarinka, Allah kai ne buwaye, kai ne mai girma, wa bi wajhihil karim, da kuma zatin ka wanda yake mai daraja, wa sultanihil qadim, da kuma mulkin ka wanda yake da dadde, mina shaitanir rajim, Allah ka tsare daga shaitan jefaffe. Bismillah, ka ambaci sunan Allah, sannan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka yi salati ga annabi Muhammad, Allahumma ghafir li dhunubi, Allah ka gafarta mini zunubaina, waftah li abwaab rahmatika, Allah ka buɗe mini kofofin rahmarka. Haka zaka ce idan zaka shigo a masallaci. To fa wai za a rada al, idan kuma ka so ka fita daga cikin masallaci, to shi ma ka raja bi rijlil yusra, sai ka fita da kafarka ta hagu, wa yaqulu, kana ta bismillah, Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaab fadlika. Kaga ka ce can Allah ya buɗe maka falala ta rahama, nan kuma ka ce Allah ya buɗe ma ƙofofi na falalarsa. Kenan daga rahama sai falala, Allah ya baka rahama ya baka falala. Allahumma asini mina shaitanir rajim, Allah ka tsare ni daga shaitan jefaffe. Wannan shine addu'o'in da ake karanta idan za a shiga masallaci da in za a fita masallaci. Har a Hisnul Muslim akwai sa. Hisnul Muslim ma akwai wannan addu'o'i. A da ana karantar da Hisnul Muslim har islamiyya, mata da yara kowa ya haddace Hisnul Muslim. Ban san ba yanzu kuna yi ko ba ku yi, an bar karantar da Hisnul Muslim ko yanzu me aka karanta su a islamiyya? Ko mi ba a yi? To Allah ya sauwaƙe. Da haka yara ma duk sun iya wannan addu'a. In za a shiga gida ga abin da ake cewa, in za a kwana a ce kaza, in za a shiga masallaci haka. Amma yanzu yara kam sai dandalin soyayya malam, sai nanaye kawai. Allah ya kiyaye. Da haka lalle wannan addu'o'i su ne kadai za mu riƙe idan muna son mu samu fauzi, idan muna son mu samu tsira a duniya da lahira da jin daɗin duniya da kuma gobe alkiyama. Fadlu sa'i ilaiha wal julusu fiya, falalata tahiya masallaci da kuma zama a cikin masallaci, saboda zama a cikin masallaci shi ma ibada ce.
Ai mun karanta a cikin Attibyan ko, ya ce idan za ka zamana cikin masallaci ko da minti 30 ko awa, to ka ce za ka yi itikafi, za ka samu ladar falalar zama da kuma falalar itikafi, lada biyu za ka samu. Haka ya ce ko? To ka yi niyyar itikafi malam ka nan ka shigo, a'a kamanci ka aje littafin ka kenan. Malam yake cewa rawa Ahmad wa Shaykhani an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, man gada ila masjid, duk wanda ya sama ko ya tayi masallaci, auraha ko ya marecen zuwa masallaci, ba dole ba tun da sahe ake nuhi ko da asuba, a'a ana nuhin da an ce ayi kiran sallah kawai kai saurin tahiya, an gane ko? Ko kuma kan da ayi kiran sallah da minti 10 ka gabato zawwa masallacin, shine kayi saurin zawwa masallaci, inda sahe ne wajen asuba ko da rana ko kuma da magariba ko da isha, kai saurin zuwa masallaci ka a kira sallah ko kuma ana dab da kiran sallah. To wa abdallahu lahul jannata, Allah zai maka tattali nuzulan, wani irin kabaki na abinci a cikin gidan aljanna, kullama gada auraha, duk lokacin da kai samako ko kai marece, za a yi maka tana dai irin abincin da ake ma baƙi tanadinsa. Haka Allah ya kira waɗansu mutane a cikin suratul Maryam ko, aka kira su cewa su baƙi ne na Allah, aka ce su ne menene? Wafadur Rahman ko ilar Rahman wafada. Menene almuttaquna yawma nashul muttaqina ila rahmani wafada. Allah ya ce radda za a tayar da masu jin tsoronsa, masu jin tsoron Allah ga su an kasu suna baƙi na Allah. Kai ko wani mutum a nan duniya aka ce kai baƙon sana, ka san da lailar nan ranan taka ta tashi, baƙo kake na alhaji ne ko na shugaba ne, yau ka zo wajen shi zai tarbe ka, ai ka san komai akwai malam, ba daidai yake ba da menene ake sabro ta cizon ka kama wancan gari na wancan ɓangare. A'a, ko ina ana tattalin abubuwa ne kala kala na musamman, akwai sabro ko malam. Da haka lalle wannan mutumin idan ya saurin zawwa a wurin sallah na masallaci, Allah zai mai tanadin wannan abun a cikin gidan aljanna kowane lokaci. Warawa Ahmadu, ko da bai ganta ba, a tanadinta gobe lahira za ka samu kayanka. Warawa Ahmad bin Majah bin Khuzaimah bin Hibban wa Tirmizi wa sanahu wal Hakim wa sahu an Abi Sa'id anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masjida fashhadu lahu bil iman. Idan kun ga mutum ya saba da masallaci, da an yi kiran sallah sai masallaci, kan dan kiran sallah sai masallaci, yana da alaka kut da masallaci, to wannan ku shaida wane wannan mutumin yana da imani. Qala Allahu azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, inna ma ya'muru masajidallah, sane dai masu raya masallacin nan Allah da zama da karatu da sallah da ibada, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wa aqamu salata wa atu zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika ay yakunu minal mutadin. Allah ya ce waɗannan fa su ne ake sa ran za su kasance cikin shiryatattu, Allah ya samu na cikin su. Warawa Muslimun an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah yake cewa, man tatahhara fi baitihi, wanda ya tsarki a cikin gidansa ko a ofis kissa ko a cikin kasuwarsa, duk inda yake idan ya samu kansa ko a fada ya tsarki, summa masha ila baitin min buyutillah, daga nan ya tafi ɗaya daga cikin ɗakunan Allah ya tafi masallaci, liyaqdi faridatan min fara'idillah, dan ya biya wata farilla, ya wata farilla cikin farillan da Allah ya ɗora masa nauyi, kanat khutwatuhu ihdaha tahuttu hati'atuhu wal ukhra tarfa'u darajatuhu. Ɗai takonsa idan yayi tako za a yafe masa kurakuransa, ɗai takon kuma za a ɗaukakar da darajarsa. Idan kana son, manzo Allah ya ce abin da zai sa Allah ya yafe ma kurakurai ya ɗaukakar da darajarsa, to akwai yawan tafiya a masallaci. Idan kana son daga mataki na farko ka je mataki na biyu, to ka riƙa yawan tahiya a masallaci. Daga category A ka je category menene AD zuwa AM ko, to ka riƙa tafiya a masallaci. To haka wannan zai sa Allah ya ɗaukar da daraja ka a cikin haka. Kana mataki na ɗaya ka je na biyu, to wannan yawan takon taya masallaci yana sa ka samu irin wannan falala, irin wannan daraja. وروى الطبراني والبزار بسند صحيح عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسجد بيت كل تقي. Masallaci shine gidan duk wanda yake jin tsoron Allah. Wata kaffala Allahu liman kana al-masjidu baitahu birrauhi war rahmatu wal jawazi ala sirati ila ridwanillah ila aljanna. Kaji fa, Allah ya lamunce da wanda ke sabo da masallaci, wannan mutunan lalle zai samu tsarkin rayuwa, zai samu rahama Allah, Zai samu ya ƙetare siraɗi zuwa gare da Allah, shine aljanna. Wa huɗu ila tayyib min alqawl wa huɗu ila siratal hamid, ita ce aljanna. Wannan mutumin zai samu ya shiga aljanna idan yana da sabo da masallaci. Kaji fa, ha aka kira daga cikin abun da mutum yake samu shiga ƙarƙashin inuwa Allah a gobe alƙiyama, akwai mi? Akwai sabo da masallaci. Aka ce wa rajulun qalbuhu mu'alliqun, da mutunan da zuciyarsa ta allaku da masallaci, kiran sallah ya tayi masallaci, sallah sallah. To idan mutum ya samu haka, insha Allah zai samu wannan falala da aka ambata a wannan hadisai. Malai ce tahiyatul masjid, an so idan mutum ya zo masallaci ya shigo ya yi addu'o'insa kan dan zawwa da shigowa, kan dai ya zamna ko kan da a tada sallah, ya tahiyatul masjid, ya yi rako'i guda biyu saboda ya samu falala da ke cikinsu. Rawal jama'a an Abi Qatada annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce idza jaa ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya zo masallaci, falyusalli sajadatayn min qabli an yajlisa, ya yi sajadodi, ya yi rako'i guda biyu kan da ya zamna. Wannan sai zamanto ita ake ce ma tahiyatul masjid idan mutum ya zo a cikin masallaci kan dai ya zamna. Da haka Malikawa suke cewa wala tafutu bil julus, dan mutum ya zamna bata kumce ba. Kaga an ce kan dan ka zamna, to sai ka zamna, a bata kumce ba, kana iya tashi ka yi ta yayin da ka tuna. Zaka samu falala, zaka samu daraja, zaka samu ladar da ake samu ƙarƙashin haka. To malai yake cewa afdaluha, a cikin masallacin nan duniya wani masallaci ne ya falala? Masallacin garinku ko ƙasarku, wani masallaci ko wani masallaci falala? A rawal Baihaqi an Jabir radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala salatun fil masjidil haram, sallah a cikin masallaci mai alfarma na garin Makka, 100,000 salatin, sallah daidai take da sallah 100,000. Wa salatu fi masjidi, sallah a cikin masallaci na Madina, inji manzon Allah, alfu salati, ita kuma sallah 1000. Wa fi Baitul Maqdis, shi kuma a cikin sallah a Baitul Maqdis can Palestine, to wannan ita kuma 500 salatin, tana daidai da sallah 500. Idan ka yi rako'i biyu a cikin masallacin Ka'aba, za ka samu falala kamar kayi rako'i biyu biyu ne har 100,000 a cikin wannan masallaci. Idan ka yi a Madina kamar kayi 1000, idan ka yi a Baitul Maqdis kuma kayi kamar 500. Kaga falala da ke da kwai. Da haka suke cewa idan mutum ya tafi aikin hajji ko umara, ya riƙa yawaita yin nafilfili saboda su ne ake samun falala gare su, ko ya yawaita yin ɗawafi da nafilfili saboda ya samu wannan falala. Warawa Ahmadu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala salatun fi masjidi, sallah a cikin masallaci na na Madina, hadha wannan, afdalu min alfi salatin fi ma siwa, yayi sallah da 1000 a masallacin da ba shi ba, min al masjid, daga cikin masallacin nan duniya, illa al masjid al haram, sai masallaci mai alfarma na garin Makka. Wa salatun fil masjid al haram, sallah a cikin masallaci na garin Makka shi kuma afdalu min salatin fi masjidi hadha bi mi'atu salatin, ya fi sallah da masallaci na da sallah 100,000. Kaji fa. Warawal jama'a anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce la tushuddu rihal, ba za a yi takakkiya ba, mutum ya ce shi zai taya wani masallaci ya yi sallah a can, ya ɗauki alwashi ko alƙawali, a'a, sai dai buɗe masallaci. Buɗe masallaci za ka iya tafiya ko ina, amma za ka ta ziyarar wani masallaci, za ka je tabaruki a wani masallaci, manzala ce ba a yi illa ila salasi masajidin, sai masallacin ne guda uku: almasjidil haram, masallaci na Makka, wa masjidi haza, da masallaci na Madina, wal masjidil aqsa, da kuma masallaci na Palestine. Su kadai ne ake takakkiya, su kadai ne zaka tai domin ka yi ziyara, in dai masallaci zaka ziyara. Amma wannan bai hana ba ka tafi yawon ka tana yawa na buɗe ido ko yawon ka na karatu, ka je garuruwa na duniya, zaka iya taya ka ziyarci masallacin ne wanda ke da kwai. Ko ka tai nan Mali, Tumbuktu, ai zaka iya ziyarar masallaci, yana nan ya kai shekara ɗari nawa, 500 zuwa 700 zuwa 1000, masallaci wannan Tumbuktu inda ke da wannan bibliotheque da Turawa suka ƙone lokacin da aka fara wannan yaƙi. Ko idan ka tafi Spain, za ka iya zuwa Kurɗaba kaga masallaci na Imamul Kurɗabi, masallaci na Andalus, Andalus ta da Spain, za ka iya zuwa can ka yi ziyara. Masallacin na yau duniya dai babu kusan irinsa wajen kyale-kyale da miye da abubuwan da ake sa cikinsa. Yanzu kuma subhanallah an maida shi coci. Yanzu coci na masallacin Imamul Kurɗabi na Kurɗaba wadda take ƙasar Spain. Yanzu Spain idan ka an ce Spain sai dai balo, sai ƙwallo. An ce su suka ci kofin duniya, haka aka ce ko hakan na halanka akalla. Subhanallah.
To don haka idan ka je Spain a yanzu a duniya sai ƙwallo, amma ƙasa ce ta addini, ƙasa ce ta musulmi, ƙasa ce wadda mu dai da burbushinta ne ma haka na addini kamar har ya shigo gare mu. Saboda ai tana da kusa da Maroc, babu nisa da ita da Maroc ko? To ma daga Maroc zuwa nan kaga dai kai kana sa da rigar Maroc ma ka gani ko? Subhanallah. Da haka lalle babu nisa, mun yi alaka da ita. Yasa ko ƙwallon kafa yake an ce an yi sai Spain da wancan ƙasa, saboda me? Saboda asalin ta musulmi na. Irin su wannan Valencia ƙasa ce fa ta musulmi. Kurɗabi da kake ji ana aljami'ul ahkamul Qur'an, wannan Imamul Kurɗabi malam 'yan can na, duk 'yan can na. Wannan malaman duniya da kake ji a ilimi na kowane ɓangare 'yan can ne. Mu na Nijar fa malam. To mu tai karatu. Da haka lalle wannan masallacin ne guda uku su ne ake takakkiya dan aje can, amma bai hana dan kaje wani waje ka je ziyara waɗansu masallacin ne da ke da kwai a duniya, ko kuma a garinku, ko kuma a ƙasar ku, irin masallacin da ke da kwai Agades, wanda yake da wannan abun ko dokto wani umma mun zo ziyararsa, an shiga cikin sa wannan abu ake tattaka a hau tsalloluwa, wannan abun na can sama. To wannan duk mutum da ya ta yawon buɗe ido yana iya ziyara, amma takakkiya na ta yanan saboda can kaza, to ba a daidai da wannan ba a musulunci. Wannan shine abin da malam ya ambata game da wannan mas'ala. Sai ke cewa zakhrafatul masajidi, ƙawatar da masallaci, a yi wa masallaci ya zamanto kamar ɗakin amarya, a yi ƙyale-ƙyale, a sa wannan, a sa wancan, duk mutane ya ma rasa hushu'i, yana kalle-kalle, ga wani filar can, ga wani abu kamar zinariya nan, ina hukuncin wannan? Kamar ɗakin amarya ita ce ake ƙawatawa ko? To shi ma masallaci a yi mai haka. Malam ya ce ina hukunci? Za mu ji abin da ya ce. Malam yake cewa rawa Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce la taqumu sa'atu, alqiyama ba za ta tashi ba, hatta ya tabaha nasu bil masajidi, har mutane za su yi ƙoƙarin ƙawatar da masallacin ne su koma ɗakin amari. Wa lafazu ibn Khuzaima, lafazi ibn Khuzaima, manzon Allah ya ce ya ati alan nasi zamanu, wani zamani zai zo wa mutane a can gaba, ya tabahuna bil masajidi, mutane za su ta ƙoƙarin ƙawatar da masallacin ne, sun malayu umaruna ha illa qalilan, sannan ba a raya masallaci da ibada da bauta Allah da karatuka sai masallacin ne yan kaɗan, in ji manzan Allah. Lokaci zai zo can gaba, ya zo ko zai zo dai? Ha? Subhanallah. Kaji fa manzo Allah ya ce lokaci zai zo. A lokacin da manzo Allah yake magana, ana zancen masallacin manzo Allah yana da kwangi. Ka san kwangi ko? Wanda ke da kwai a sama a da a wasu gidaje, ban san ba har yanzu. Wannan itacen da ake sa wanda suna yoyo a ta tara kwanoni da menene a da dai, tana yiwa har yanzu akwai irin su ko? To irin wannan ke da kwai a masallacin manzon Allah. An taɓa yin waɗansu mamakon ruwa sai da masallacin manzon Allah ya yoyo, ga manzon Allah yana aza goshinsa a cikin cabo a cikin masallaci na manzon Allah. Kuma lokaci akwai masu kuɗi, ba a yi masallaci ba a yi kaza ba, har lokacin sayan na Usman da aka gama ana ta yin masallacin ne manya da ƙawatarwa, ya ce lokaci har ya zo muku haka, manzon Allah ya mutu shekaran jiya har an zo ana haka, to mu yanzu idan an zo a yanzu kan sai dai Allah ya sauwaƙe. Kaji fa manzon Allah ya ce za a zo lokacin da za a yi ta ƙawata masallacin ne kamar ɗakin amarya, amma ba a raya masallacin ne da ibada, ba a raya masallacin ne da karantarwa, sai masallacin ne yan kaɗan da nan da can shikenan, sauran kawai ado. Aga masallaci an sa karo ko ina haka an ƙawata masallaci, an saya duk kun sa abin da ake sa, an sa menene irin wannan abun mai tafshi, idan ka zo baka samu hushu'i sai kai ta wasa ma da shi haka. Kaga an sai wani irin tafi malam mai tafshi ƙwarai cikin masallaci, da kaya haka shikenan sai ga hannunka. Da haka Maliki ya laso hango wannan abun na suka ce bai dace ba ka yi sallah ko ka aza goshinka wurin da ke da kwai tafshi, illa alal hasir, suka ce sai tabarma. Kai wa tarkuha afdalu, ka jefa ka bar tabarma ka aza da ƙasa yahi, in ji Malikiya. To ban sani ba in Malikiyan sun zo wanga zamani suka iske irin wanga, ko da yake wanga ya koke ko irin wanga a masallaci yalla ya sun ce a hidda shi. Malam kai zamani Allah ya sauke. To a gaba manzon Allah ya ce warawa Abu Dawud wa Ibn Hibban wa sahu an Ibn Abbas annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah yake cewa ma umirtu bi tashyidil masajidi, ni ba ban yi umarni ba ai ta ƙawata masallaci, a sa fenci nan a sa fenci can ta jika 105 ko ta jika 110 ko 300, duk fenci ana iya raba bayan Allah sauran kuɗin. Wani yana da buƙatar kuɗin don ya samu waraka daga wani rashin lahiya sai a shafe a yi fenci da shi, wani ya kaza, wani ya kaza. Mazala ce ni ban yi umarni a haka ba, Umarni a gina masallaci, a tsaftace, a zo a yi ibada, shikenan a ƙare. Yana so a rufe, amma wannan ƙawatar da masallaci ne, manzo ce ni ban ce a yi haka ba. Waye ce a yi? In dai manzo Allah bai ce a yi ba, waye ce a yi? Wacce a yi? Shaidan ko? Zuyina lahum su amalin, shaidan kenan, shine yake juyar da ɗan adam ya zamantar da shi aiki kamar lala, sai ya maida shi na ƙwarai. Afa man zuyina lahu su amalihi fara'ahu, kaji fa Allah makai kaci. To, zada Abu Dawuda, Abu Dawuda a cikin wata riwaya tasa sai ya ƙara wannan daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa latuzakhrifunnaha, wallahi za ku ƙawatar da masallacin nai kama zakharafatil yahudu wan nasara, kamar yadda Yahudawa da Nasaru suka ƙawatar da coci-coci inda suke ibada. Idan ka shiga coci ko kuma ka shiga kanisa ta Yahuda, za ga har da busoshi ake sa, har da busoshi kala-kala da abubuwa. Idan ka ga fotuna, manzo Allah ya rantsi da Allah, mu ma za a samu al'umma za ta yi ma masallacin ne irin wannan abun da Yahudawa da Kiristoci suke yi. Warawa bin Khuzaima wasahu anna Umara amara bi bana'il masajidi, sai na Umar ya ce a gina masallacin ne a cikin anguwa anguwa. Faƙala, sai ya ce ukinnan nasa minal matari, ku yi irin masallacin nan da za a kiyaye mutane lokacin ruwa. Kawai a sa kwangi a gyara, eh, ana ruwa ba su shigowa su cutar da mutane ko kuma su shiƙe mutane. Shikenan kawai abin da ake da buƙata. Ka ji faka masallaci a yi gini ta yadda mutane za su samu kariya daga yana ruwa su faɗo musu. Ka ji fa, sai na Umar sai ce wa iyyaka an tuhammira, ina ka shaidan ka kai da aka ba kwangila ta gina masallaci. Ana ba da kwangilin ne gina masallaci to a lokacin sai na Umar, shi ma za mu dawo. Sai na Umar ya ce kai da aka ba kwangila gina masallacin ne, ina ka shaidan ka dakkare da ka sa kwalkwali ja ko hori ko baki ka saya fenti, gakkare da malam ka saya fenti a masallaci. Autus farra, ko ka saya kwalkwali wanda yake masara masara haka. Kaji sai ce fataftinan nasu, sai ka fitini mutane, sai mutane su koma kallon fencin masallaci. In sai na Umar a lokacinsa dan kwangila ake gaya ma, in ka gina masallaci gakkare da ka sa kwalkwali, gakkare da ka saya menene ko wani irin fenci ja da hori, balantana ƙyale ya ce da ka fitini mutane. Ga wani yana sallah yana kallon taffin masallaci, wani yana kallon fenci, wani yana kallon wani abu mai walƙiya can, kawai wani abu inda an ba shi kam da ya jari da shi a masallaci. Subhanallah. Haka sai na Umar yake gai. Wannan hadisi kuma yana cikin ruwaya ta Imam Bukhari a cikin littafinsa As-Sahih. To da haka wannan shine ake ambatawa game da gina masallacin ne da kuma ga ai ƙoƙarin kawatar da su dandan mutane su fitinu, sai zamanto ruhin sallah. Wannan sallah da ake cewa mai kushu'i kadai ake karɓar tasa, to mutane sun rasa kushu'i. Missa kai ga fitine su. Manzo Allah an sanya wani labule mai kular kala kala a cikin gidansa zai yi sallah, ya ce na Aisha wannan a cire sa saboda ya shagaltar da ni daga sallata. Na kalli kular kinsa sai ya sani shagaltu daga sallah, da haka ya ce lalle a cire sa. To zukan kaga idan za a koke abubuwa da gogewa sai dai Allah ya kiyaye. Da haka lalle ana ba 'yan kwangila gina masallaci, sai a yi masallaci wanda ya dace da inda ya dace da kuma yanayin da ake so mutane su samu kushu'i. Ibn Taymiyya a cikin littafin sana Al-Majmu Al-Fatawa yake cewa idan yana ƙoƙarin binciken mas'aloli, yana fara da ilimi da bincike na mai zurhi na ƙwaƙwalwa, yana neman wata mas'ala sai ta kakare masa. Musamman wannan zamani kan mas'ala da ta kakare ka nemi Dr. Google ko Malam Google ko ka sa cikin menene Chat GTP ko malam kawai da kayi haka sai a ce maka ai me ma ka so a ƙara maka, saboda intelligence artificial tana ma ƙoƙarin wuce kwalwar ɗan adam, duk da ba ta iya, amma kuma ana ga cewa in adam bai kontrolan ta ba to lalle za ta zama masa bala'i. Dan ɗazu ma da sana ji wani journal ana zancen ɗan adam ya yi kiran wani AI har ma ta shiga inda bai ce ta shiga ba, an ce ya ƙoƙarin kontrolan ta, in ba haka ba kan za ta iya kai shi ta hallaka sa. To kaga Ibn Taymiyya ce idan kana neman matsala ta gagare maka, ka kasa yadda za ka yi, ce ka je irin masallacin nan da ka ta can kai rako'i guda biyu ka roki Allah, Allah zai iya karɓa maka, sai ka tuno abin da ke son tunuwa. Ya ce wani lokaci yana zuwa irin masallacin nan da masu tabarmai da likafani, ba likafani ba, mi suna wannan abin da ake da fata malam? Agalemi, madalla, masu irin agalemi, mutum ya je ya aza goshinsa ya ce Allah kaza nake so Allah a bani, kuma Allah zai baka.
Haka Ibn Taymiyya ya ce a lokacin sa fa, shekara ta 700 baya. In abubuwa su gagare, sai a je irin wannan masallacin ne tsohi wanda ba da ka ga wannan masallacin ne kawai ka san lallai babu duniya nan. Ko yanzu ana iya samun su cikin lunguna da wurare haka ana samu. Da haka da kaga abubuwa sun dan kai sun kawo sun ciccije, to samu irin wannan masallacin ne ta can kai raka abi ka roki Allah, can tana yiwa ka samu biyan buƙata. Amma idan ka zo cikin dan zamani haka, ka daga hannu kuma kana kallon wannan fenci, Allah da ya kiyaye kawai. To wannan shine fiqhun malaman da game da masallacin ne. To malam, masallacin ku an ƙawata shi ma ko? Me yasa ake ƙawata su? Mutane ba sai na za su kuɗi ba. To malam, ya kamata a gyara, ya kamata a gyara masallacin ne. Faɗakarwa. Ai suna cewa zamani ne ya zo kuma sai a tare da zamani. To Allah ya sa mu gani. To da haka lalle wannan ya kamata mu faɗaku. Ba a ce ba kamar a bar shi haka kara zube, kamar a mai abun da bai fitinan mutane. Wannan shine aka ce tana a sa fenci, amma wanda bai fitinan mutane. Yanzu dan an sa farin fenci haka kusan ko ina, wani zai fitinu ne da shi? Ba zai fitinu ba. Ko wani abu na musamman haka an sa, wannan ba fitinuwa. Amma idan an sa wannan da wancan da wancan da wancan, sai ka iske abubuwa sun yawa, sun zan multi color, da abu ya zan kuma yana da kular da yawa, an samu matsala. Ha?
Mutane ka san su suna koyi da Saudiya saboda ba karatu suka ba, sai ai can Saudiya ga.
Eh, sai a ce Saudiya ma ana yi ko har zinariya ake ƙoƙarin sa ko. To wannan ai Saudiya ana koyi da ita ne da ababe wanda ba su saba ma sunnan manzon Allah ba. To sai babi na ƙarshe, mala yake cewa tanzifuha wa tatayibuha, a tsabtace masallaci kuma a turarantar da masallaci, a riƙa share masallaci kuma ana sa masallaci turare, da ka shigo ka ji lalle ka shigo masallaci kuma an tsabtace an share. Rawa Ahmadu wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban bi sanadin jayyidin ana Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, amara bi bana'il masajid fi dur. Manzon Allah ya ce kowace anguwa wadda bata da masallaci a gina masallaci a can. Wa amara biha an tunazzafa wa tutayyiba. Manzon Allah ya ce a riƙa share masallaci kuma a riƙa sa mai turare. Da haka a kowane masallaci ya dace a ce yana da tsuntsayensa, kowane masallaci yana da turare, da ladan ya kira sallah sai ya tadda turare. Yan turare kan ba sai ka nemo wuta ba, akwai charbon magique zaka kunna. Ba ma sai ka nemo charbon magique ba, akwai wani abu da ka sa nan wurin wuta, shi da kansa zai tashi, irin wannan turare wanda yake tashi gaban kansa. To haka yana akwai abubuwan zamani, idan kai ma ka so ka da ka tsaya jiran cewa har Alhaji wane shi, duk wannan abun bai wuce $100, idan ya yi tsada jika 2 ko jika 5, kai ma ka kawo taka gudunmuwa a masallaci, ka ce na ka tsuntsaye masallaci a riƙa shara, na ka turare masallaci a riƙa turarawa, shikenan za ka samu lada. Haka manzo Allah ya yi umarni. Walfazu Abu Dawud kana ya amurna bil masajid, manzon Allah ya ce mu gina masallacin ne wurin buƙata, wa an nasna'aha fi durina, mu gina ta mu gyara ta a cikin anguwan nan mu, wa nuslihuha sina'ataha wa nutahhiruha, mu gyara ta mu tsaftace, sannan mu sa ta ta zamanto tana ɗaukar kamshi mai kyau. Wa kana Abdullahi yujammiru masjida idza qada ala al-minbari. Abdullahi bin Umar ya kasance yana da turaren sama, idan ya zo masallaci sai ya dan feffesa haka. Yanzu ka gani aka bata ga turare nan cikin sake, ka dan feffesa, mutane su ma suna jin karatu suna jin kamshi, ka fa. Amma mutane suna jin karatu suna jin wari, to babu daɗi. Ko wani ya shigo da tuhon da ba su da kyawu suna ɗumi a cikin masallaci kuma, kaga wannan duk bai kamata ba. Kinan wannan yana sanar da mumi, muna ganin shi da iyaye da laccizawa da mutane haka, kana kullum yana ɗan turaren shi aljihu irin wanda ake goga, da ya shigo masallaci sai ɗan goga ya haka, kai ma sai ka ɗan ji kamshi gari, in kana kusa shi ma ya ɗan san maka. To haka kaga wannan sunna ce mai kyau, kullum kana da turare masallaci, da ka ɗan zo to jama'a sai ka ɗan feffesa, shikenan an ƙare. Da haka shi ma irin wannan na feshe yana yi. Akwai ai wanda ake fesa a cikin ɗaki ko irin wannan da ake mai tsawo, wanda shi ma ana fesa shi ko da ba a turara ba yana ba da kamshi. Wannan fatun lokacin manzo Allah ake wannan magana. To wa Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uridat alayya ujuru ummati. Mazala ce an bijiro mini da lada al'ummata hatta laqazatu yakhrujaha rajulun min al-masjidi, hatta da kazamta da mutum da zai fitar da ita a masallaci zai samu lada.
Rawa Abu Dawud wa Tirmizi wa sanahu wa Ibn Khuzaimah. Kenan wannan yana nuna cewa duk wani abun da bai da kyau za a hitar da shi daga masallaci a tsaftace, a riƙa share masallaci kullum ko duk Juma'a, sannan kuma a riƙa sanya mai turare a kullum, a kowane lokaci. Wannan yana ɗaya daga cikin karantarwa da sunnan manzon Allah, a riƙa ya haka. Kuma mu masu raya masallaci mu za mu kawo wa dan mu ce sai liman ya so, liman ka ba mu sallah kuma ka ba mu turare, a'a, ma mu ka turare mu aji, da an zo sai a feffesa. Wannan kowa yana son kamshi. Manzo Allah ya ce an sanya mana daga cikin abun da zan so a duniya akwai kamshi. Mutum yana son kamshi mai kyawu, kuma yana raya, yana sa zuciya ta ji daɗi, ta yi farin ciki. Ka ji fa a ce ka shigo wannan masallaci ka ji kamshi ya yi maka, menene ake cewa da Hausa, hamama ko ya tarbo ka, zaka ji hai daɗi. Da kamshi yana da kyau malam, ko a cikin ɗakin ka ka shiga gida ka ji kamshi ya tarbo ka, saran nan kam akwai cakwakiya, akwai abin da ake so gare kamshi fa ya tarbo ka. Da haka lalle mu kiyaye game da wannan tsaftace masallaci. To wannan masallaci ne na birni, ana samun waɗansu masallacin ne ka ga honhona, ga gidan gizo-gizo, ga wata tsuntsuwa ta yi kwai a wurin can, duk abubuwa gashi nan duka an bi an bar masallaci babu tsafta a birni. To a ƙauye wannan a barzance za ga da an yi sallah babu zancen share masallaci. Ina ce muku malam ya ce mana ya fi biyo wani ƙauye za a yi sallah cikin ƙauyen, a masallacin, masallaci ya yi shara ƙwarai, ya yi dauɗa. Ya ce kai gaskiya inda an samu wanda zai shara bayan an ƙara sallah, ga jaka biyu a bashi ya share. Nan cikin mamu wani a gaba ya ce kai malam, ya ce ka jaka biyu ka gani, ka jefa aka bashi jaka biyu kuma ya share masallaci. Bai iya share dan Allah bai da aka bashi kuɗi, kuma da shi ake sallah. Ya ce jaka biyu, ka jaka biyu ka gani, haka ya amshi kuɗin kuma ya share masallaci. Kaji da haka lalle mu riƙa tsaftace masallaci da gyara sa. Wannan tsohin da suke zauwa su ma suna zan share masallaci ne musamman ran Juma'a, su ma a riƙa ankurajen su. Mu da ke raya masallacin mu riƙa ankurajen su, ana kyautata musu. Ko ladanin da yake share masallaci shi ma a riƙa kyautata masa, ko limamin da yake ƙoƙari wajen ya share a sa turare shi ma a riƙa kyautata masa. Ga a bar aiki da mutum ɗaya kawai, a yi hannu hannu sai a ka a yi. Kai in ka ka 20, wannan ya ka 20, wanga ya ka 100, wanga ya ka nawa, sai ga an haɗa an ba da. Amma ka ce sai Alhaji ya yi, kuha alhazai ne a yi wannan da guda gudan ina yan economy capital yana hawa ne da mutane da yawa, kuma ya yi ƙarfi saman ka a ce mutum guda ne. To wannan wani kwana ce mai zuri, amma da ya kamata mu ma mu riƙa kama, mu riƙa tallafa, mu riƙa taimaka don masallacin ne su samu tsabtatuwa, su samu gyaruwa. Allah ya ba mu iko, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.